بسم الله الرحمن الرحيم. إنه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، أنقوى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا هدو قوات الربيع الأول، هجرة النبي صلى الله عليه وآله وسلم daga birnin Makka zuwa Madina na da shekara 1448, wanda ya zo daidai da 18 ga watan 8 a Gregorian calendar 2026. Wannan shine kaset ɗinmu na 160 daidai daga cikin jeren giyar karatuttukan littafin Alwajiz fi fiqhi sunnati wal kitabil aziz na Dr. Al'allama Abdulazim Albadawi, Allah Maɗaukakin sarki ya haɗa mu da shi a aljanna. Wanda idan jama'ar musulmi ba su manta ba, muna nan dai a cikin kitabus siyam, kuma bayanai sun yi bayanai har muka zo bayani game da ma yubahu lis-sa'imi, wato abin da aka halatta wa mai azumi ya aikata. Daga ciki akwai al-ghuslu lit-tabarrudi, wanka domin jin sanyi da samun sauƙin azumi. Daga ciki akwai al-madmadatu wal istinshaqu min ghairi mubalagatin, wato kurkura baki da shaƙa ruwa yayin alwala, amma ba tare da mutum ya kura lamba ko ya kai makura ba. Daga ciki akwai alhijamatu, wato yin ƙaho ga wanda yake da iko ko yake da cikakkiyar lafiya kuma yake da nama a jikin shi. An gane ko? Daga ciki kuma akwai alqublatu wal mubasharatu liman qadara ala dabti nafsihi. Shine za mu tashi ko shi ma mun yi shi? Shi za mu tashi ko? To alhamdulillah. To abu na biyar ko na huɗu daga cikin abubuwan da ya halatta ga mai azumi, malam ya ce alqublatu wal mubasharatu liman qadara ala dabti nafsihi. Wato sumbantar matarka da kuma rungumarta kana halin azumi. Wai he na'am na'am kuke cewa, kuma galibi masu na'am ɗin nan fa goraye ne wallahi, wasu ba ma matan suke da shi ba, sai tsabar na'am. Je ki kira wala Usman. An gane ko? Sumbantar iyali da kuma rungumanta shine alqublatu wal mubasharatu, amma liman qadara ala dabti nafsihi, ga wanda yake iya mallake sha'awar shi. An gane? Ma'ana ga wanda hankalinsa ba zai tashi har ya kai ga matakin inzali ko kuma ma ya kai ga matakin afkawa matar ba. In ka san za ka iya kiyayewa, to kana azumi ka sumbanci matarka ko ka rungume ta, babu wani laifi a kai. Amma in ka san sha'awarka a kusa take, kana da rauni wajen sha'awa, to kar ka fara. Ban gane ko kun gane ba. In kwa kai kuma ka san kana da matsala, azumin ka ya karye, to ka ballo wa kanka 60, kuma ba ruwana, sai ka yi su. Ina fata an fahimta. To wannan shine abin da malamai suka ce, amma matuƙar mutum zai iya kiyayewa, suka ce babu laifi. Me dalili? Saboda Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama yakan yi haka, kuma bai ainihin wato hana wani daga cikin musulmi cewa yayi hakan ba. Wasu malamai suna cewa wannan khususiya ne na manzon Allah, shi aka bawa damar yana azumi yana iya sumbantar matan shi, yana iya kisin ɗinsu, duka babu matsala. Shi yasa hatta alwala idan annabi kafin ya fita masallaci yakan bi gaba ɗaya ɗakunan matansa ya sumbace su sannan ya tafi masallaci. To kaga idan kai baka da mallake sha'awa irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to ka dinga sake da maimaita da nanata alwala kenan ko?
To sai aka ce kai ka haƙura in ba za ka iya ba. Amma in kai ma Allah ya maka halitta irin ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na yadda za ka iya mallake sha'awarka, ka iya riƙe ta ba tare da ta zarce da kai ba, to suka ce wannan babu laifi tunda annabi yayi kuma bai hana ayi ba. Jama'a, kuna fahimtar maganar da kyau? Ana Aisha radiyallahu anha qalat: kana an-nabi sallallahu alaihi wasallama yuqabbilu wa yubashiru wa huwa sa'im wa kana amlakukum li irbihi. Kaji ko? Daga Nana Aisha, Allah ya hada mu da Nana Aisha a Jannatul Firdaus, take cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yuqabbilu, annabi ya kasance yana sumbantar matan shi, shine yuqabbil, an gane, yana sumbantar matan shi, wa yubashiru, yana rungumar su, wa huwa sa'imun, kuma yana halin azumi, azumin nan imma na farilla imma na nafila, wa huwa dai sa'im. Sai na Aisha ta marmaza ta ce wa kana amlakakum li'irbihi, annabi ya fi ku iya mallake sha'awar shi, ya fi ku iya mallake gazira na sha'awar shi ko wani a makamancin haka. Ma'ana dai annabi bai sakewa kuma wannan abin ya zarce da shi har ya karya azuminsa ko kuma ya ɓata menene, alwalarsa. Ina nanatawa cewa in ba za ka iya ba kar ka fara, ba wanda ya saka ka. To shine sai ka ji mutum ya yi tambaya: malam, ni ne ina azumi, sai matata muka yi gaisa da ita, muka yi shaking hand da ita, meye matsayin azumi na? Matukar babu wani sha'awa da ta tashi ma ko wani abin da ya faru da kai, azumin ka yana nan, ba abin da ya same shi. Matata ce, malam, na zo fita a cikin Ramadan, sai ta min sallama, a gurin sallamar sai ta kissing ɗin kumatuna, ko ni ne kissing ɗin kumatunta, menene matsayin azumi na? Da naka da nata yana nan garau, babu abin da ya same shi. Ban gane ko kun fahimta ba. Amma in aka sake har abin ya kai kuma ga wani mataki, to azumi na iya ɓaci kuma ana iya sabawa Allah da wannan. Amma dan irin mubashara ko ƙubla, wannan duka babu laifi, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yi. A halin kana da alwala babu laifi in kayi haka, a halin kana azumi babu laifi in kayi haka, amma ka tabbatar da cewa ka mallake menene, sha'awarka. Jama'a, kuna fahimta? In ka san kana da matsala, kar ka fara. Muna faɗa muna ƙara nanatawa, Allah ba mu ikon kiyayewa. Dan haka dai daga cikin abin da ya halatta ga mai azumi akwai alqublatu wal mubasharatu. Abu na biyar, an yusbiha junuban, mutum ya wayi gari da janaba, har rana ta fito kuma da janaba a jikin shi, bai yi wanka ba. Akwai wanda zaka ji suna cewa sun yi mu'amala da iyalansu cikin dare a cikin Ramadan, amma suna tambaya ƙarfe nawa yanzu, a ce ƙarfe 3 saura kwata. Wai ƙoƙarin sai samu yayi wankan janaba kafin alfijir ya menene, ya keto. Shi a fahimtarsa, in mutum ya sadu da iyalinsa a cikin Ramadana da daddare kuma har ya sake bai yi wankan janaba ba har alfijir ya keto ko, to azuminsa ya ɓaci ko kuma azumin ma bai ɗauku ba. A'a, ba haka magana take ba. Babu laifi ka wayi gari da janaba har ƙarfe 9 na safe, wannan babu laifi. Kawai abin da ake so ka tabbatar da cewa ka yi wanka, ka je ka samu jam'in sallar menene, sallar asuba. Idan bacci ya kwashe ka ko wani uzuri ko baka da lafiya har abin ya zarce baka samu kai sallar asuban kan lokaci ba, kuma ka wayi gari da janaba a jikinka, azumin ka yana me? Yana nan, ba abin da ya same shi. Ina fata an fahimci magana. Ba abin da ya samu azumin ka, azumin ka yana nan. An gane ko? An Aishata wa Ummi Salama anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama kana yudrikuhu al-fajr wa huwa junubun min ahlihi thumma yagtasilu wa yasum. Daga Nana Aisha da Ummu Salama, dukansu matan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, lalle Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama, kana yudrikuhu al-fajr, al-fajr ya kasance yana riskarsa, ma'ana har alfijir ya keto, asuba ta yi, lokacin daina suhur yayi, lokacin tsaida suhur yayi, wa huwa junubun, annabi yana cikin halin menene? Janaba. Min ahlihi, daga kwanciya ko saduwa da iyalansa.
Thumma yaghtasilu, sannan ya je ya wanka, wa yasumu, yayi azumi, ma'ana ya tafi zuwa masallaci ya je ya menene, yayi sallah, kuma ya zarce da azumin sa, babu abin da ya samu azumin sa. Ina fata an gane. Kaga su matan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam su suka fi cancanta su ba mu labarin abubuwan da ke faruwa da manzon Allah a cikin gidan shi. Yasa aka ce duk abin da ya shafi mu'amalar manzon Allah a cikin gida, to an fi fifita hadisan matan shi akan hadisan sahabbai da suke waje. Duk abin da ya shafi kuma mu'amalar manzon Allah a waje, to an fi fifita hadisan sahabbansa akan hadisan matan shi. Ba za ku gane wannan maganar ba sai in na muku fashin baki da bayani kamar haka. Yanzu idan Nana Aisha ta ce Annabi ya kasance yana wayar gari da janaba a jikinsa, sai Abu Huraira ya ce a'a, Annabi baya wayar gari da janaba a jikinsa, maganar wa ya kamata a fi gaskatawa? Nana Aisha, saboda wannan wata mu'amala ce wata shafi ina cikin gida da kuma alakarsa da iyalansa. Amma idan Abu Huraira ya ce Annabi ya kasance idan ya yi tafiya yana sauke zango a guri kaza, sai Nana Aisha ko Ummu Salama ta ce a'a, Annabi baya yin wannan, a nan gurin wa ya kamata a gaskata maganarsa? Abu Huraira, saboda wannan mu'amala ce da ta shafi ina waje, kuma ba kowace tafiya ne Annabi yake yi da kowace daga cikin matan shi ba. Ban gane ko kun fahimta ba. Don haka duk abin da ya shafi mu'amalar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin gida, to an fi gaskata abin da matansa suka faɗa akan haka. Duk abin da ya shafi mu'amalar manzon Allah a waje, to an fi gaskata hadisan sahabban shi akan ainihin wato matan shi. Jama'a, kuna fahimta? Allah ya shiryar da mu. Abu na shida, alwisalu ila sahari, mutum yayi tazarce har azumin gaba. Ma'ana yanzu dare yayi, alfijir ya kafin ya keto kayi suhur, da kai suhur aka ci gaba da tafiya har gari ya waye, aka yi azahar, aka yi la'asar, aka yi magariba, aka yi isha, duka baka sha ruwa ba, baka ci abinci ba, har asuba ta ƙara yi, lokacin suhur yayi. A nan ma ko dai ka ƙara yin suhur ko kuma ka yi me ya halatta. Idan mutum yana da hali da ƙarfi da lafiyar yin haka, ya halatta ya haka ko bai halatta ba? An ka ya ce sai ka faɗa. Eh, bai halatta ba. To karka ce wala taqulanna li shay'in inni la yuflihuna. Ba a cewa ya halatta ko bai halatta ba sai kana da dalili. Abinda ba ku gane ba shine, ai yanzu muna magana ne akan abubuwan da suka halatta mai azumi ya aikata. Ai daga nan kawai ka samu satar amsar ka, tunda karanto su muke mana jero su, ai ba mu gama jero su ba. Sai ka ce malam ya halatta kawai, sai ka tsume ka bata ka yi mur. In aka ce maka me dalili, ka ce mu je karatu akara maka Allah, dalilin zai fito. Ina fata an fahimci magana. Yawwa, wannan na baku yar satar amsa ce da formula. Bi ma'ana ya halatta, amma bari mu zo mu ji daga gurin malamai. An Abi Sa'id al-Khudri annahu sami'a Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yaqulu: la tuwasilu, fa innakum fa ayyukum arada an yuwasila falyuwasil hatta sahar. Qalu: fa innaka tuwasil ya Rasulullah. Qala: lastu ka hay'atikum, inni abitu li ko abitu li mut'imun yut'imuni wa saqin yasqini ko yasqini. Daga Abi Sa'id al-Khudri, Allah madaukakin sarki ya hada mu da shi a aljanna, yake cewa annahu sami'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yaqulu, ya ji manzon Allah yana cewa: la tuwasilu, kar ku yi wisali, wato kar ku bari azumi, ku yi azumi har ku wuce, ku sake wucewa. Manzo Allah ya ce kar ku yi haka. Jama'a, kuna fahimtar magana? La tuwasilu, fa ayyukum arada an yuwasila, amma idan ɗayan ku yana nufin yayi wisali din, wato ya wuce. Kaga da farko an hana, amma yanzu kuma an ce in kana buƙatar yi, to ya za ka yi?
Yace falyuwasil ila sahar. To wisalin sa kar ya wuce lokacin suhur. Ma'ana ka ɗauki azumi yanzu ko a daddaren nan, to sai washe gari iwar haka baka sha ruwa ba, to kaga kayi tazarce kenan ko? To tazartan naka kar ya wuce asuba mai zuwa ko lokacin suhur mai zuwa. Ina fata kun fahimci magana. Idan wannan ya zo, ka ci abinci, ka sake ɗaukar wani sabon azumi. Ina fata an fahimci magana. To shine ma'anar la tuwasilu. Idan kar ku yi wisali, kar ku wuce da azumi. In kuma ɗayan ku yana so ya yi wisali ɗin, to kar ya wuce lokacin suhur na biyu kenan. Ka ɗauki azumi yanzu, to kar ya wuce maka lokacin ɗaukar azumin gobe, ka yi ƙoƙari ka ci abinci. Me yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a takaita misalin zuwa wannan? Saboda yana tausayawa al'ummar shi. Wani idan an bar shi zai iya yin azumin kwana 3 ma a jere bai ci abinci ba, amma kuma zai wahala. Sannan shi kuma annabi ya faɗi dalilin da yasa yake wisali. To da ya faɗa wa sahabbai haka cewa kar ku yi wisali, ma'ana kar ku wuce da azumi ku yi tazarci, lokacin shan ruwa ba ku sha ruwa ba har alfijir ya sake ketowa, nan ma ba ku ci ƙara sabon suhur ba kuma ba ku sha ruwa ba, kar ku wuce wannan lokacin. Qalu, he suka ce fa innaka tuwasilu, to kai annabi ai kakan yi wisali. Dan annabi wani lokacin ana azumi sai kwana 3 bai ci abinci ba, kwana 3 a jere mana bai ci abinci ba, bai sha ruwa ba, bai yi komai ba. Sai suka ce to amma mu mun ga kai kuma kana yin haka, sai ka share kwana da kwanaki baka ci abinci ba. An gane? Qala, sai annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya ce musu lastu ka hay'atikum, aini ba kamar ku nake ba. Yanayin zubin halittata da yanayin ƙarfi da yanayin ƙwanji da wanji da Allah ya min ba irin naku ba ne, kar ku biye min. Ina fata an fahimci magana. Wannan na farko kenan. Sannan sai ya ce inni abitu li mut'imun, ni ana turo mun mai ciyar da ni. An gane? Yut'imuni, sai ya ciyar da ni. Wasaƙin, ana turo mun mai shayarwa, yasqini, ya zo ya shayar da ni. Jama'a kuna fahimtar magana da kyau ko? To a ƙarƙashin wannan sai malamai suka ce annabi Allah na turo masa mala'ika ne sai ya samar wani abu kamar ya ci abinci a cikin cikin shi. Yadda za ka ji ka ci ka ƙoshi, haka annabi yake jin kamar ya ci ya ƙoshi. Yadda kake jin ka sha minerals, ka sha kunun zaƙi, ka sha zoɓo, ka sha farau-farau, na fata an fahimta, ka sha shayi, to haka annabi zai ci ya zai ji a cikinsa kamar ya sha waɗannan abubuwa. Don haka in ya yi kwana ɗaya ko biyu ko uku kai baka ga ya ci abinci ba, to kai ne baka ga ya ci ba, amma Allah ya turo masa mai ciyar da shi. Allah ya turo masa mai menene? Mai ciyar da shi da mai shayar da shi. To kaga kai kuwa baka da wanda za a turo ma wanda zai ciyar da kai ko ya shayar da kai a lokacin shan ruwa ko lokacin suhur. Haka ne ko ba haka ba? To kaga in kace za ka yi tazarce irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to za ka shiga matsala, za ka shiga damu. Azunnu annakum gadaytum jiddan jiddan jiddan. Na fata an fahimta. So saboda haka shi yasa annabi sai ya wa sahabbai burki cewa ku kar ku yi wisali kamar yadda ni nake yi. Fa inni ut'amu wa usqa. A wata riwaya, karanta Bulugul Maram, karanta ainihin wato Subulus Salam, sharhin sa, sharhin Bulugul Maram, karanta Umdatul Ahkam min kalami Khairil Anam. Ina fata an fahimci magana. Zaka ji ƙarin bayani game da wannan matsala cewa annabi sallallahu alaihi wasallama shi ana ciyar da shi, ana shayar da shi, dan haka yana iya yin wisali na kwana 1, 2, 3, amma kai ba a yarda kai wisali da ya wuce zuwa lokacin suhur na gaba ba. Ina fata an fahimci magana. Abu na bakwai daga cikin abin da ya halatta ga mai azumi ya aikata, as-siwaku wat-tibu waddahanu wal kahalu wal qatratu wal huqnatu. An gane? As-siwaku wat-tibu wal madha wal adhan wal kahal wal fitratu wal huqnatu. Wato as-siwak na farko, ya halatta ayi aswaki da buroshi da aswaki, duk ya shiga wannan. Duk abin da ya shafi tsaftace baki da wanke shi, na fata an gane, kana halin azumi da rana ya halatta.
An gane maganar da kyau ko? Saboda haka in buroshi kake yi, ka ci gaba da buroshinka. In aswaki kake yi, ka ci gaba da aswakinka. Amma dai ka sani, shi aswaki sunna ne, ko da ba dan tsaftace baki ba. Mun karanta da ko cewa Annabi ko farkawa ya cikin dare, sai akwai aswakinsa a gefe, sai ya ɗauka ya goga ko sau biyu ko sau uku, sai mayar ya aji, saboda muhimmancin da yake da shi. Jama'a, kuna fahimtar maganar da kyau ko? Na biyu, wattibu ko wattatayyub, sanya turare. Saboda wasu na cewa wai wani turaren idan ka sa shi zaka je shi har cikin makogaranka. To kai ka kai shi? Ina fata an fahimta. Ai in dai ba daga bakinka kai ka tsiyaye kwalbar ba, baka da matsala dan makakinsa. Ai turare kala kala ne. Akwai wanda in ka sa ba zai ma haka ba, akwai kuma wanda in ka sa ka fesa zaka je shi kan har cikin makogaranka. Wannan ba zai haifar da wata matsala game da azumin ka ba. A ƙarƙashin wannan, ina hukuncin mata masu girki da za ta shiga kicin, hayaƙi ya turnuƙe, ta shaƙa ta hanci, ta shaƙa ta baki, har ma ya shiga ta kunne, ko ba haka ba? Yawwa, me hukuncin wannan? Babu matsala, azumin ta yana nan garau. Shaƙar hayaƙi bai ainihin wato karya mata azumi ba. Ina ma'aikata mason da lebura wanda suke kwaɓa siminti, ƙurar simintin an zazzage buhu, wannan dunkulen na faɗuwa ya ga ƙurar siminti ta bul haka ta bule shi, har ya shaƙe shi cikin hanci, har idan da zai yi tari ya yi kaki, in ya tofar sai kaga alamun simintin a ciki. Duk za mu zo kansu. Ina hukuncin waɗannan? Duka wannan babu laifi, azumin su yana nan garau. Ina fata an fahimta. Ina masu shiƙa, mata masu shiƙa ko masu ainihin wato ɗaga abin nan da shauransu, ko masu injin niƙa wanda suke niƙa gari yana shiga cikin kunnensu, hancinsu, bakinsu da shauransu. Duka wannan azumi bai karye ba, babu abin da ya same shi. Ina ma'aikatan hanya masu kwasar ƙasa, na fata an fahimta, da waɗanda suke aikin leburanci suna tono, ƙura na tashi tana shiga ta hanci, ta baki, ta ko'ina ne. Meye hukuncin azumin su? Karkashin wannan maganar gaba ɗaya, azumin su yana nan garau, babu abin da ainihin wato ya same shi. Ina fata kuna fahimtar maganar da kyau. An gane maganar da kyau ku? Ba abin da ya samu azumin su da izinin Allah subhanahu wa ta'ala. To a wannan kenan. A ƙarƙashin wannan, meye hukuncin addahan ko al'adhan, wato shafa man shafawa? Za ga wani yana cewa ana azumi wai ba a shafa man shafa. Ba wanda ya hana ka shafa man shafawa ana azumi. Ina fata kun fahimci magana. Komai ƙanshinsa kuwa, kuma komai na son sa, da shi da shafa man zafi wanda zai ratsa har cikin ƙashi. Ina fata an fahimta. Ba wanda ya hana ka wannan. Da shi da shafa mai wanda zai ratsa har cikin tsoka, ya ratsa ya ma aiki a can cikin jikinka, ba abin da ya hana ka shafawa, kuma in ka shafa azumin ka bai karye ba. Duka har da hanci. Ina masu shafa rob da mantileta a hancinsu saboda mura ko wani abu? Ba abin da ya shafa azumin ka. Ai abin da ke shiga iska ne, ba wai ci kai ko sha ba. Kai jama'a, hatta allura da ake cewa bai halatta ba, ba kowace allura ne aka haramta ba. Duk allura da za ta ma maganin zazzaɓi ko ciwon kai ko kuma ulcer ko wani a makamancin haka, dan an ma ita ba abin da ya shafi azuminka. Abin da malamai suka ce kawai shine ainihin wato allurar da take ɗaukar ma'anar sawa mutum kamar ya ci abinci ko ƙarfin jiki. To duk allurar ta ɗauki wannan ma'ana, idan an yi ta azumi ya ɓaci. Amma in dai dan kana zazzaɓi ne amma allura, ko kana ciwon kai amma allura, ko kana typhoid, ko kana ulcer, ko kana kaza, ko wani abu daga cikin jinyoyi, a ce likita ya rubuta allura da ɗaya da safe, ɗaya da rana, ɗaya da daddare, ka je a yi taima da azumin ka, ba abin da ya shafi azumin ka. Jama'a, kuna fahimta ta da kyau? Na'am. Haka mai ɗiga maganin ciwon ido, har ma ka ɗiga ka ji shi a ina, ba abin da ya shafi azumin ka, ba abin da ya damu azumin ka. Masu asma, inhaler, asma ta tashi cikin Ramadan, ka ɗauki inhaler ka shaƙa dan asmar ta kwanta, ba abinci ka ci ba, kuma azumin ka bai ɓaci ba, iska ka shaƙa. Ban gane ko kun fahimta ba. Iska ka shaƙa, iska ka shaƙa. Yo, in dai za a hana mutum ya shaƙi inhaler, To kenan za a hana mata masu shaƙi hayaki in suna aiki a kicin. Duk ba hayaki sunansa ba. Ai gara ma na mata shi ana ganin sa, na inhaler ma kana ganin sa ne. Ko ba haka ba ne? Eh, baban Noyar. Saboda haka magana ta gaskiya, ingantacciyar magana, matuƙar abin da duk zaka shafa a jikinka ko zaka diga ko zaka a ainihin wato shaƙa, in dai ba zai bayi zuwa ga cin abinci ko wani abu ba, malamai sun tabbatar da cewa baya karya azumi da izinin Allah. Ina fata an gane. Allah ya shiryar da mu. Gaskiya Allah ya albarka wallahi. Wallahi wannan magana ce mai muhimmanci. Wani ya ce kar masu shan sigari fa su aiki da wannan fatawar ta. Shi yasa ake so idan ana karatu wallahi kowa ya nutsu. Akwai abin da wallahi kai mai karatu wani mai wanda kake karantarwa zai ankarar da kai. Wannan magana tana da matuƙar muhimmanci. Abin da kawai zaka kalla shine, shin shan taba halal ne a musulunci ko ba halal ba ne? Ba halal ba ne. To tunda ba halal ba ne, kana sha kuma azumin ya ɓaci. Sannan idan ka sha akwai wani abun da zaka ji ya me ya faru a jikinka? Eh. To dama ai mu muna magana akan abin da in an shaka ba zai sababar da me ba, wani abu a jikinka ba. To ita kuma taba sigari da wiwi da shisha da waye da angur ko duka waɗannan in ka sha akwai wani tasiri da zaka ji a jikinka ko? To in kai kuma azumi ya ɓaci. Ban gane ko kun fahimta ba. Yawwa. Saboda haka yan taba, yan sigari, ku ji da kyau, wannan fatawar ba taku bace. Yawwa. Wannan fatawar babu ku a ciki, minus ku. Yawwa, dan kar wani ya je ya dinga shaka ya ce a ai malam ne ba mu fatawa ai. A'a, ban ba da fatawa ba. Na? Drip, a'a, ba a ɗaura drip na ruwa. Ai drip na ruwa shi kan ma kusan ma'anar abinci yake bayarwa. Ai yawanci ma ana ɗaura mutum shine don ya samu ƙarfin jiki na alamun kamar ya ci abinci. A in dai aka ɗaura wannan azumi ya ɓaci, sai a nemi abinci a ɗirka kawai kai tsaye. Allah ya sa mu dace. Yawwa. Dan haka a al'adhan, shafa man shafa, wal kahalu, ka gani? Saka kwalli. Kwalli ko kwalli idan ka saka shi a ido ai kakan ji shi a bakin ka wani lokaci. Ko da yake yanzu duk kun zama yan bana bakwai, ba ruwanku da kwalli. Ba ruwanku da kwalli. Kuma wallahi tallahi. Baba Ibrahim, kana sa kwalli har yanzu? Allah. Ka gani? Ba wanda ya ce ba da lafiya ne yasa yake sawa. Lafiyarsa kalau. Ismir ko? Har yanzu naka yana nan? Masha Allah. Ni duk abin nan ɗina sun ƙwace, da almajirai da yara da waye duk sun ƙwace, da mata duka sun ƙwace a hannuna. Kai naka yana nan? Okay. To gaskiya kwalli yana da amfani jama'a. Idan ka je, ni ina tuna lokacin da mamata take gwala idanuna wallahi ta suɗa min kwalli. Ina tuna wannan abun wallahi. Kuma na san da yawan ku kuna tunawa. Wani kuma sai ya kalle ka ma wani ɗan daudu ɗan daudu haka. Saboda abin zai ya zama saboda tsabar yadda aka bar abun, an dawo ma ana kallon kamar kwalliyar mata ce. Kuma wallahi kwalliya ce ta maza, kuma magani ne a idanu. Wanda ya jimanci saka kwalli a idanunsa, wallahi idanunsa zai yi lassin jama'a. An gane maganar da kyau ko? So saboda haka saka kwalli yana da matuƙar muhimmanci, kuma idan ka saka azumin ka bai ɓaci ba, ko da kuwa kayi kaki kaga alamun bakin sa a cikin yawunka, wannan bai karya maka mai ba azumi ba. An gane? Wal qutratu ko qatratu shine diga maganin menene? Ciwon ido. Shine al qatratu ko al qutratu, diga maganin ciwon ido baya karya azumi. An gane maganar da kyau ko? Ma damar saboda ciwon idon ne, ba wani abu ake buƙata ko ana so a sa wani ƙarfin jiki ko wani alamu na cin abinci ba. Jama'a kuna fahimtar maganar da kyau ko? Ba wanda ya hana ka ka saka ainihin wato maganin ciwon ido. Wal huqnatu, allura. An gane maganar da kyau ko? Allura matuƙar ba ta alamun cin abinci ba ne, ba wanda ya hana. In kai kuma azumin ka bai ɓaci ba, in dai ba za ta saka maka ƙarfi da alamun cin abinci ba. To kamar yadda malam ya faɗa, drip ne ba a yadda ba, domin shi kan dama can ana saka mutum ne don ya samu ƙarfin jiki ko.
Kuma ya ji alamun kamar ya ci. Dan mutum zai iya dariwa da drip na tsawon wata guda. Likitoci fiye da haka ma ko? To, watanni ma. Baya iya cin komai, ai ta ɗaura ma drip a matsayin abinci, zai yi aikin da duk abinci zai yi a jikinka. Ina fata an fahimta. To kaga shi ba zai bayi zuwa ga cewa zai riƙe wa mutum azumi ba. To menene dalilin mu akan wannan? Sai malam ya ce wal aslu fi ibahati hadhihi al ashiya al bara'atu al asliya. Asali game da halatta waɗannan abubuwan su ne al bara'atul asliya, wato asali shine ba a samu wani nassi da ya nuna ba za a yi waɗannan abubuwan ba. To idan aka ce ga wani abu sai kuma nassi bai zo ya nuna kar a yi ba, to asali ya me ya halatta, sai abin da nassi ya zo ya ce ban da shi. Matukar nassi bai zo ya ce ban da kaza ba, to ya halatta. Ina fata an fahimci magana. Walau kanat mimma yahrumu ala sa'imi, inda a ce yana daga cikin abin da ke haramtawa mutum mai azumi, la bayyanahu Allah wa rasuluhu, da Allah da manzansa sun yi bayani a kansu. Ina fata kuna fahimtar magana. Shine albara'atul asliya. Albara'atul asliya. Ire-iren waɗannan abubuwan ne malamai suka ce idan ba nassi ya zo ya haramta abu kaza ba, to karkace wa mutane haramun ne. Yanzu misali, daga cikin namun daji sai aka zo aka ce duk dabbar da take da menene fiƙa bai halatta ba a ci namanta, irin su zaki, irin su kuliya, haka duk dabbar da take da mai faratu. Na fata an fahimta, su zakuna, su damusa, su waye su waye, duka waɗannan layin. To sai aka ga wata dabba a jeji ba ta da fiƙa, ba ta da menene, ba ta da farce. Kaga wannan sai ta dawo ƙarƙashin albara'atul asliya, wato abin da nassi bai nuna haramcin cin naman su ko amfani da su ba. Ban gane ko kun fahimta ba. Ina fata an gane. A'a, wasu bishiyoyi ne ga sunan a jeji, ba wani nassi da ya zo ya ce kar a ci, sannan in an ci ‘'ya'yansu bai cutar da ɗan adam, to kar ka ce wa mutane haramun ne. In an ce meye dalilin ka, ce ai Allah bai ce a ba. A'a, sai a koma zuwa ga menene? Albara'atu al-asliya. Ban gane ko kun fahimta ba. Albara'atu al-asliya. To wannan wata ka'ida ce ta malaman usul wanda suke amfani da ita wajen su tabbatar da halaccin abu ko haramcin abu. Babu inda nassi ya nuna idan mutum yana ciwon ido yana azumi kar ya sa magani, ba inda ya nuna wannan. To sai a maida shi zuwa ga ƙarƙashin albara'atul asliya, sai a ce ya halatta. Me dalili? Saboda nassi bai zo ya haramta ba. To al aslu fil ashiya al ibaha wal aslu fil ibadat at tahrim. Ina so ku riƙe wannan ka'idar. Al aslu fil ashiya'i al ibaha, asali game da duk wasu abubuwa da muke mu'amala da su shine halal ne, illa ma dalla alaihi dalilu, sai abin da dalili ya zo ya ce haramun. Sai suka ce al aslu fil ibadat, asali kuma game da duk wani abin da ake kiransa ibada, at-tahrim, haramun ne ka aikata, illa ma dalla alaihi dalilu, sai in dalili ya zo ya ce ayi kaza, ana bautawa Allah da wannan abu. Ban gane ko kun fahimta ba. Wannan ka'ida ce ta malaman usul wanda tana da muhimmanci ɗalibin ilimi ya san da ita. Duk abu da ka gani na mu'amala yau da gobe halal ne, sai abin da musulunci ya zo ya haramta. Duk abin da ka gani na ibada haramun ne ka je ka aikata, sai abin da musulunci ya ce ya halatta ka je kai kaza ibada ne. Ban gane ko kun gane ba. Na dukansa gaba ɗaya, duk kyawun wannan abu. Misali, mutum ya zo ya ce ga wani tasbihi ana yin 2318 da ƙwaya ɗaya, sai a ce kawo nassi, ya haka annabi ya ce, haka Allah ya ce. In ya gagara kawo nassi, ya ce to wannan magana taka haramun ce, ba za a yi aiki da ita ba, saboda al'asulu fil ibadat at-tahrim illa ma dalla alaihi dalil. Asali game da ibada shine haramun ne a zo da wata ibada a ce aje a bautawa Allah da ita, sai abin da dalili ya zo ya ce aje a bautawa Allah da shi. Ban gane ko kun fahimta ba. Allah ya shiryar da mu. To wannan shine. Dan haka sai ya ce Awal aslu fi ibahati hadhihi al-ashiya, asali game da halatta waɗannan abubuwan da aka ce shine albara'atul asliya, ana komawa zuwa ga albara'atul asliya, wato asali game da halatta abubuwa. Walau kanat mimma yahrumu ala sa'imi, Da a ce waɗannan abubuwan suna daga cikin abin da aka haramta wa mai azumi, la bayyana Allahu wa rasuluhu, da Allah da manzansa sun yi bayani akan haramcinsa. Sai ya kawo magana a cikin Suratu Maryam, ya ce wa ma kana rabbuka nasiya, ubangijinka bai kasance mai mantuwa ba. Ma'ana babu wani abin da Allah madaukakin sarki ya manta a cikin shari'a, balantana a ce ai mantawa aka yi, ba a ce saka maganin ciwon ido ana azumi haramun ba ne. Ai mantawa annabi yayi, bai ce yin allura idan ana zazzaɓi haramun ba ne. Ina fata kun fahimci magana. Allah bai mantawa, manzon Allah baya mantawa. Jama'a, kuna fahimtar maganar da kyau ko? Allah ya shirye da mu. Siyamu tatawwu. Da wannan muka zo ƙarshen magana akan ma yubahu lis-sa'im, abubuwan da aka halatta wa mai yin azumi. Kai tsaye kuma, tunda da sauran lokaci, za mu shiga siyamu tatawwu'i, kamar ka ce babu siyamu tatawwu'i, babu da zai magana akan azumin mukan nafila, azumin mukan da annabi ya ce a yi su wanda ba farilla ba ne, ba wajibi ba ne, amma yin su akwai alheri, akwai albarka. A raggaba Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fi hadhihi al-ayyam, fi hadhihi al-ayyam ko annabi fi siyami hadhihi al-ayyam, jazakumullahu khairan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwadaitar fi siyami hadhihi al-ayyam, game da azumin mukan waɗannan kwanaki. Farko, sittatun min Shawwali, shine na farko, azumi guda shida na Shawwal. An Abi Ayyub al-Ansari anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala: man sama Ramadana thumma atba'ahu sittan min Shawwalin kana ka siyami dahr. Daga Abu Ayyub al-Ansari, Allah ya hada mu da shi a aljanna. Abu Ayyub al-Ansari ya ce Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya ce: man sama Ramadana, duk mutumin da Allah ya bashi dama ya azumci watan Ramadan, ma'ana cikakken sa kenan, ko 29 ko 30, ya samu dama yayi, thumma atba'ahu sittan min Shawwal, sannan bayan ya gama a cikin Shawwal ya biyo da azumi ƙwaya shida, kana ka siyami dahari, to wannan azumin sa yana nan kamar ainihin wato azumin zamani guda gaba ɗaya, azumin shekara guda gaba ɗaya. An gane? To wani zai ce, yaya abin ya zama haka? Yaya mutum zai yi azumi guda shida kuma ga 30 a can, a ce yayi azumin shekara guda? Sai malamai suka ce al'asharatu bi ashri amsalha, ko yawwa, alhasanatu kai bi ashri amsalha, duk inda mai kyau ƙwaya ɗaya take, to Allah yana baka ninki 10 a kanta. To muka ɗauki azumin Ramadana 30 ake yi ko? Tunda akan yi 30, akan yi 29. Malamai suka ce ko an yi 29, Allah ladan 30 yake bayarwa. Don haka za mu ɗauka cewa 30 ɗin ake yi. To shikenan, kowanne guda ɗaya yana da lada 10, kaga kana da lada guda 300. Haka ne ko ba haka ba? To dama shekara kwana 360 ne, wani lokaci ya ƙara da 5, wani lokaci ya ƙara ya sauka daga haka ko? To muka ɗauka cewa kwana 360 ne daidai, kaga idan kai sitta Shawwal kuma kowanne ƙwaya ɗaya shi ma yana da kwana nawa? Kwana 10. Kaga ya zama nawa? 60. Ya zama 300 da nawa? Da 60. Shine faɗin annabi cewa kana ka siyami dahari, in kai azumin Ramadan sannan kai azumin sitta Shawwal, to daidai kake da wanda a shekarar kullum azumi yake yi. Don haka duk wanda Allah ya taimake shi Shawwal ɗin nan da ya wuce ya yi wannan sitta Shawwal ɗin, to a gurin Allah hatta yau ɗin nan ya yi azumi, a gurin Allah jiya ma ya yi azumi, a gurin Allah gobe ma zai yi azumi, jibi ma zai yi azumi. To kun san inda alherin yake? Da a ce zai mutu gobe ko jibi ko gata, ya mutu a matsayin mai menene? Mai azumi. Wannan alherin ne wasu munafukai suke so su haramta muku. Karatun ya fita ko ba Ibrahim? Wannan alheri shine wasu munafukai suke so su haramta muku, suna cewa ba a yin sitta Shawwal, har aka mai abu da abin izgilanci, wai idan limami ko malami ya zo yana cewa mutane, idan kun gama azumin Ramadana ku yi azumin sitta Shawwal, sai ka ji wani ya ce, haba akramaka Allah, ya hima maka gama Ramadan din da har za ku kama da mutum magana sitta Shawwal. An mai da shari'ar Allah a bar wasa, saboda baka san alherin da yake cikin ta ba. Ai annabi ba zai faɗi magana ba in dai ba daskin dari'i ne kai ba, gaura ka awon igiya samo tumaki ballo jakuna ne kai ba. Ai annabi ba zai faɗi magana ta zama babu alheri a cikin ta ba wallahi, sai dai in kai ne baka fahimce ta ba. Yanzu Wanda suka yi sitta Shawwal ɗin nan sun manta da sun yi ko ba su manta ba? Ladan su yana nan tabbatacce ko baya nan? Kai kuma ta iya yiwa baka yi ba, da wanda yayi da kai da baka yi ba duk yanzu kowa ya manta. Kuma shi yana nan cikin alheri dumu dumu. Wala Allah ma fi ka lafiya da koshin lafiya da kaza da kaza da kaza. Kai kana nan kana ta fama, an kawo ma sunnar Annabi kayi fatali da ita, ka ki kai. Yabin ya zo ya wuce, yanzu kusan wata 4 ko 5 ko 6 baka yi ba, ka yi wa kanka asara, lokaci kuma na ƙurewa. Ta iya yiwuwa kuma wallahi in kai wasa ba za ka kai baɗiwar haka ba. Jama'a, haka ne ko ba haka ba? Akwai wanda ya isa ya ba da garantin cewa zai kai baɗiwar haka ne? Babu shi wallahi. Da yawa kuma yanzu sun yi sun tafi lahira, wasu kuma sun yi ba su yi ba kuma su ma sun tafi ina? Lahirar. Kuma akwai wanda yanzu sun yi kuma za su tafi lahira, akwai kuma wanda ba su yi ba har ilo dai za su tafi lahirar. To shi yasa in aka ce maka ga wani abin alheri, takura kanka. A nan na zo na baku labari azumin Tasu'a da Ashura fa. Wallahi na je gyaran mota ta wani gareji, na samu wasu makanikai zabga zabgan samari malam, lafiyayyu. Na rantse da Allah, ranan Ashura ko ranar Tasu'a wallahi ba su azumi. Da yawa ko ba sa azumi, ba sa azumi. Na tambaye su, ku musulmi ne? Suka ce akarmakallah musulmai kai. Na ce amma ba ku azumin Ashura? Allah, akarmakallah, azumin ne wallahi akwai wahala. Na ce Allahu akbar. Na ce ina jiye muku tsoron wahalar da ba za ta yanke ba wallahi. Gara wannan ita idan ka yi ta yanzu. Dan Allah jama'a, waɗanda duk suka yi azumin Tasu'a da Ashura yanzu an manta ko ba a manta ba? Yanzu za ka iya tuno wahalar da ka sha na yin azumin? Ba ma wahalar. To in ma akwai yanzu ta wuce ko bata wuce ba? To amma yanzu ka yi wa kanka asara, kai baka yi ba, da ikirarin cewa wai akwai wahala, da ikirarin cewa wai kai kaza, wai kai kaza, da lafiyar kamala, amma ka ƙi kai. Yanzu abin ya wuce kuma baka sani ba, wala Allah ajalinka a shekarar nan ne, ta iya yiwuwa kuma Allah ya sake baka dama. Shi yasa kullum idan aka zo Ramadan malamai suke wa mutane nasiha cewa wannan Ramadan din dama ce, wannan abun dama ne, kar mutum ya sake ya wuce bai amfana da shi ba, saboda bai da garantin cewa zai sake dawowa kan wannan abu. To ba Ramadan ba, duk wani abu na ka sani na ibada da aikin alheri, wallahi dama ce ga musulmi. Bai kamata ya sakaci ya yi wasa ya bari ta wuce shi ba, saboda bai sani ba za a maimaita wannan abun ko ba za a maimaita ba. To iya wannan kaɗai in dai kana da fahimta to ya ishe ka wa'azi. Na tabbata yanzu wani daga cikin mu nan wanda Allah ya jarrabe shi bai yi wannan abun ba, wallahi waɗannan jawaban ya sun saka masa nadama a cikin zuciyar shi. Wanda kuma Allah ya taimaka ya samu yayi, yanzu yana cike da jin daɗi da farin cikin waɗannan bayanan da ake yi. Haka ne ko ba haka ba? To kamar haka kuma haka idan kiyama ta tashi, na mutu, ka mutu, mun mutu, za mu je waɗanda suka yi waɗannan ayyukan Allah na ɗaukar ladan su yana ba su kana kallo. Ko mu ce Allah na ɗaukar ladan mu yana ya ba mu kana kallo. Ko ba haka ba ne? Yawwa, kana kallo ana ba mu. Amma da ka daure ka yi amfani da damar da shi kenan. Allah ya shirye da mu, Allah kuma ya datar da mu. To wannan shine, dan haka yake cewa a lastu ka hayatukum, ni ba kamar ku nake ba. A'a, ba nan ba ne. Za mu tashi na biyu ne mako? Yawwa, da biyu da na uku, yawmu Arafa li ghairi al-hajj wa Ashura wa yawmun qablahu. Ko yawwa, ranan Arfa ga wanda baya aikin hajji, ana so wanda baya aikin hajji yayi azumi, da kuma ranar Ashura, ranan 10 ga wata, wa yawmun qablahu, da kuma ainihin wato rana kafin sa, shine wato ranan 9 ga wata, ranan Tasu'a kenan. An Abi Qatada ta qala su'ila Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama an sawmi Arafa faqala yukaffiru sanata al-madiya wal baqiya, wa su'ila an sawmi yawm Ashura faqala yukaffiru sanata al-madiya. Daga Abu Qatada al-Ansari, Allah ya hada mu da Abu Qatada a Jannatul Firdaus. Abu Qatada ya ce an tambayi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama an saumi a Ashura, an saumi yomi Arafa, game da azumin ranar Arfa. Qala, sai Annabi ya ce yukaffiru sanatal madiya wal baqiya. Allah yana kankare zunubin shekarar da ta wuce da kuma shekarar da kake ciki a yanzu.
Yanzu don Allah, duk wanda Allah ya bahi dama yayi azumin ranan Arfan nan da ta wuce, to shekarar bara Allah ya kankare mar zunubansa. Yanzu ma da ake cikin wannan shekarar, duk abin da ya aikata ko zai aikata, Allah ya kankare masa. Mu ‘yan gata ne, al'ummar manzan Allah. Gaskiya ne, Malam Aminu. Saboda na tare da kiyayewa, jazakumullahu khairan. Eh, tare da kiyaye aikin zunuban, saboda kar wani kuma ya ji cewa an yafe ya ce okay, yayi miƙa ya ce to shikenan malam, ba kun ce an yafe ba? Wallahi za ku ga tsiya, billahi lazi. A'a, kar mu ga tsiyan nan da Allah. Na fata an fahimci magana. Yawa, tare da kiyayewa, kiyayewar ma ita za ta sa Allah ya yafe maka. Yawa, shi yasa ma malamai da suka zo suna tattaunawa, shin saga'irul dhunub ake magana ko kaba'ir, manya ne ko ƙanana? Wasu suka ce manya, wasu suka ce ƙanana, wasu suka ce duka gabaki ɗaya. Ni dai na fi yadda cewa duka gabaki ɗaya aka yafe. Ni kai ma haka ko? Yawwa, na fata an fahimci magana. Yawwa, yawwa, Maman Nuwairar. To wannan shine, saboda ita rahamar Allah ba a tsuke ta. Me ake yi? Faɗaɗa ta ake yi. Wa rahmati wasi'at kulli shay'in. Ko? Yawwa. To kaga wanda ya samu yayi da shekarar da ta wuce da yanzu wacce muke ciki, an yafe masa. Allah ka yafe mana gabaki ɗaya. A wasu ila an saumi yaumi Ashura, sannan aka tambayi Annabi game da azumin ranar Ashura. Faqala, sai ce yukaffiru sanatal madiya, shi kuma yana kankare azumin ranar da ta wuce, shekarar da ta wuce, banda shekarar da za ta zo. To tunda kayi na Arfa an yafe ma, ai shikenan, magana ta kare ko? An gane maganar da kyau ko? Wa an Ummil Fadli bint al Haris anna nasan tamarau indaha yawma Arafa fi siyami Rasulillah, faqala ba'dhum huwa sa'imun wa qala ba'dhum laysa bisa'in, fa arsalat ilayhi biqadahi labanin wa huwa waqifun ala ba'irihi bi Arafata fasharibahu. Daga Ummul Fadl, uwar Falalu. Bahaushe ba yana da suna ɗa Falalu ba? To haka Laraba ma suna da shi. To amma shi Bahaushe asalin sunan Fadlu ne, amma sai ya ce Falalu. To Allah ya saka da alheri. Eh, Hausa a dinga gyara Larabci. An gane magana da kyau ko? Yawa, Ummul Fadl, wato uwar Falalu kenan da Hausa. Bari a karanta muku da Hausa. Eh, daga mahaifiyar Falalu bintil Haris, yar gidan Haris, anna nasan tamarau indaha yawma Arafa fi siyami Rasulillah. Mutane suka tattauna game da azumin Annabi sallallahu alaihi wasallam a ranar Arfa. Annabi ya je aikin hajji, sai ana ta tunanin Annabi yana azumi ne yau ko baya yi, saboda ya ce azumin ranar Arfa yana kankare zunubin shekarar da ta wuce. Ina fata an fahimta, da shekarar da ainihin wato a za ta zo. To shine sai ana tattauna, shin Annabi tunda ya ce azumin nan yana da falala, shi gashi yana Arfa yana aikin hajji, shi yana azumin nan ko baya yi? Faqala ba'dhum huwa sa'im, wasu suka ce Annabi yana azumi. Wa qala ba'dhum laysa bisa'in, wasu kuma suka ce Annabi baya azumi. Fa arsalat ilaihi biqadahi labani, sai ita Ummul Fadl, uwar Falalu, sai ta aiko wa Annabi da kokon nono. Ina fata an fahimta. Aka tatso nono mai gardi ya aka aika wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huwa waqifun ala ba'irihi bi Arafa, yana tsaye akan ba'ir, wato raƙumarsa ko raƙuminsa, bi Arafa, a filin Arfa. Fasharibahu, manzon Allah sai ya karɓa, ya bismillah, sai ya sha. Kaga sai suka gane Annabi baya menene? Baya azumi. To sai aka gane azumin ranar Arfa sai ga wanda baya me? Baya aikin hajji. Amma wanda yake aikin hajji, shi ya ci abincinsa, ya ta addu'o'insa da sauransu. Ina fata an fahimci magana. Wallahi jama'a, na muku addu'a a wannan Arfar da ta wuce, wallahi tallahi, saboda ina zaune a filin Arfa, waɗannan hadisan kaɗai nake hararowa a cikin kwakwalwata, da maganganun da aka yi da irin alherin da ke cikin filin Arfa. Malam, an gane maganar da ke ko? Allah ya ce thumma afidu min haythu afada an-nasu. Ai ranar na muku ta'arifin wannan ayoyin. Fa idza afadtum min Arafatin fadhkurullaha inda al-mash'ar al-harami wadhkuruhu kama hadakum wa in kuntum min qablihi lamina ad-dallin. Sai ce thumma afidu min haythu afada an-nas wastaghfirullah inna Allaha ghafurur rahim. Saboda haka idan ka je wannan guri, Allah ya kai ka, ya Allah, ina roƙonka duk ka kai mun waɗannan bayan Allah, ya Allah, gaba ɗayan ku Allah ya kai ku, ya maimaita kai ku, ya Allah, saboda guri ne wanda duk mai ƙaunar ka zai ma fatan Allah ya kai ka.
Kuma duk wanda ya yi maka sanadi ka tafi wannan guri, wallahi ya gama nuna ma ƙauna, ya gama nuna maka aminci da yarda. Da haka duk wanda ya ma sanadin zuwa aikin hajji ko umara, wallahi ka ɗaga hannu kai masa addu'a, saboda ba ƙaramin alheri ba ne. Munasaba akan wannan, tunda Allah ya sa na tuno wannan magana, zan yi magana akan ta. Akwai wani bawan Allah ana ce masa Alhaji Tasi'u, yana Abuja. Ya biya wa Malam Abubakar Suleiman Alfullati, alaramma na mai jamun baki, umara, shi ma zai tafi insha Allah ta'ala. Da zai je gida muka yi sallama da shi. Wallahi wani bawan Allah ne, malam mai ƙoƙari, ya jima da yin wannan alƙawari, yana ta alƙawari. Nace Allah ya sa ni zan riga ka. Ashe addu'arsa ta fitawa ƙarfi. To sai ya zo ya riga ni. Malam ya kira ni ya ce min lalle an biya masa umara, ga ainihin wato ma a menene visa din da kuma ticket din. Ina jin ko gobe ko jibi ne za su tafi. To muna addu'a Allah ya kai su lafiya, kuma Allah ya amsa ibada. Alaran ma yana son zuwa umara, Allah ya kawo masa. To kuma Allah ya kawo muku. Wa ma zalika ala Allah bi aziz, inna zalika ala Allah yasir. Sannan munasaba akan haka, Malam Ahmad Muhammad Gombe shi ma yana umara, jama'a. Eh, na san da yawan ko sun sani, wasu kuma ba san ina ya tafi ba. To yana umara, muna addu'a Allah ya karɓa musu ibada, Allah kuma ya dawo da su lafiya. Lalle na samu labari. Allah ya saka Baba Ibrahim. Mahaifiyar Malam Ahmad, jama'a, ta yi hatsari jiya. Ɗazu Usman Abu Ja'far kaninsa ya kira ni ya ce min lalle suna emergency. Wallahi a keke NAPEP za su je anguwa ne koya ne, wallahi aka samu tsotsai. Na? Ta je gidansa tana dawowa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haka da ya tsinta an ce ya karye gaba ɗaya. Kai. Lalle ɗazu Malam Usman ya kira ni, da Allah a saka mahaifiyar Malam Ahmad a addu'a, jama'a. Shi bai nafe din. Subhanallah. To Ubangiji madaukakin sarki ya ba su lafiya. Allah ya yayi, Allah ya sa kafara ne. Subhanahu wataala ya bawa hajiya lafiya. Allah ya bawa hajiya lafiya. Da Allah a saka mahaifiyar Malam Ahmad da ita da wacce suka yi hatsarin nan tare, Allah madaukakin sarki ya yayi musu wannan hatsari da suka yi. To wannan shine, dan haka su ma Allah ya dawo da su lafiya, Allah ya karɓa ibadar su. A ina jin mun zo ƙarshen magana ko? Yawwa. Faqala ba'dhum laysa bisa'in fa arsala ilayhi biqadahi labanin wa huwa waqifun ala ba'irihi, yana tsaye akan taguwarsa bi Arafa, a ainihin wato filin Arfa, fa sharibahu, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya sha wannan nono. Kaga sai aka gane cewa annabi baya azumi. Jama'a, za mu dakata a nan saboda kurewar lokaci, an nuna mun lokaci. Abinda muka faɗa daidai da ni da ku, Allah shi tara mu cikin ladan. Wanda muka yi tuntuban harshe ko ƙarancin ilimi ko bincike, da ni da ku, Allah shi yafe mana. Allah ya sa aljanna ta zama komar mu. Allah ka haramta wuta cin naman jikin mu. Allah madaukakin sarki ka samu gama da duniya lafiya. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.